Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kallon ƙwayar idanun shi ne na fahimci akwai abin da yake son faɗa, amma ba ni da ‘'yancin sanin abin da yake cikin ran shi. Kallon Kabir ta yi babban hannun damanta, ta gyara zama ta ce mishi. Zuba gwiwar shi a ƙasa sannan ya kai hannun shi ƙirjin shi ya ce mata, "Sultana, mun daidaita da su har sun yi mana kyautar bayi masu yawa a kan ki huce." Ɗauke kai ta yi tare da miƙewa daga inda take zaune, ta nufi gaban tagar da yake hango mata haramtacciyar fada. Ba na jin hakan da kuka yi da wata alfanu, ina ji a jikina yadda zai haifar da cin amana, yarda zai haifar da cin amana. Kafin kai, na san halin mutane da yawa, da haka kar ka yarda ka ci amanata. Yaya kuka yi da Abrad? Jikin shi ne ya yi sanyi sannan ya sunkuyar da kanshi. Muryar shi na rawa ya ce mata, "Sultan Abrad zai ba da ƙanwar shi," ya faɗa a tsorace. Ta ɗauki lokaci tana share hannunta sannan ta koma mazauninta. Ta kalle shi. "Idan na kashe ka, za su zuba idanu a kaina. Idan na bar ka, za su kuma jin wata magana daga gare ka. Don haka ka yi tafiyarka, idan za ka fita ka ɗauki wancan saƙon ka tafi da shi." Jikin shi na rawa ya zube a gabanta, "Abin da kika ce shi zan yi." Miƙewa ta yi tare da cewa, "Ka kula da harshenka domin zai iya kai ka hanyar da ba za ta dawo da kai ba. Kuma ba na son na fahimtar da kai wace ce ni." Tunda ta shiga sashin duk masu kula da lafiyar shi har da su Darakshan da Fudel. Kallon shi ta yi na wasu daƙiƙai sannan ta ɗibi abinci cokali ta kai bakin shi. Buge hannunta ya sannan ya ɗauke kanshi a kan abincin. Aman. Kamar da dutse take magana, ya ƙi ko kallonta. "Me yasa baka amsar tayin da ake turo maka? Dukkaninsu bayi ne. Babu." Miƙewa ya tare da gyara zaman alkyabbar cikin wani shegen maskilanci wanda ya zame mishi kamar rayuwar shi ce. Zai bar sashin ta. Aman. Ko ba ka da lafiya irin ta maza ne? Cak ya tsaya sannan ya gyaɗa mata kai alamar i. Daga haka ya bar sashin, in dai haka ne to tabbas akwai matsala ta wani gefe. Wani ƙasaitacciyar murmushi ta sauke lokacin da hasashenta ya zo mata daidai, don haka a ran da ta ji ba za ta iya ɗaukar nauyin kula da lafiyar shi ba. Dama ta yi ƙoƙarin ta san ko yana da matuƙar buƙata ga ‘ya mace ne, sai kuma ta fahimci shi irin mutanen nan ne da ba su cika damuwa da mace ba, ko da yake ai bai da lafiya ce ta kawo hakan. Tun da ya shiga babban filin da yake hawa na biyu na castle ɗin ya shiga juyi tare da kallon Fudel. Takobi ya ɗauka tare da yin kan Fudel da azababben sara. Cikin wani irin zafin nama ya goce cikin mugunta da mugun nufi ya shiga kawai Fudel sara da suka. Tun yana gocewa har ta kai baya iya gocewa sai kare kanshi yake. "Sultan Aman. Mun tuba Mehera." Cak ya tsaya tare da cillar da takobin yana wuci. Kallon kwari ya yi tare da ɗauka cikin ɓacin rai ya ɗauki bakar ya haɗa tare da sakewa inda yake koyon horo. Yi yake yana kuma yi idanun sun yi jajir, kalmar da mahaifiyarshi ta gaya mishi ne yake ƙara azazzalar shi. Bai san adadin abota ba. Kallon kowa yake yi da wata zuciya, duk cikinsu bai yarda da kowa ba, sai da Rakshan, domin ya sha ganin shi yana yawan shiga damuwa ya zo ya yi ta mishi magana, kuma har yau bai taɓa koda cewa da Rakshan sannu ba. Duk abin da yake ciki matuƙar zai gan shi a gurin sai ya ji ya samu nutsuwa a ranshi, domin dukkaninsu masu kula da lafiyar shi da Rakshan ne ya iya mu'amala da shi. A hankali ya juya a sanyaye kamar wanda ya rasa lakar shi ya haura saman gidan shi. Kallon juna suka yi tare da sunkuyar da kai. Babu wanda ya isa ya magana saboda ko tari ba a yi a cikin gidan. Magana mai tsayi ba sa yin shi sai dai hirar kurame. Kasancewar mamallakin gidan baya son hayaniyar mutane. Idan ka ji hayaniyar mutane to wasan takobi ake, a nan ne za ka samu yana sarrafa takobi kamar yadda ya ƙware a filin daga. Tun da ya haura sama ya koma tagar ɗakin shi ya zauna yana kallon yadda rana take tafiya za ta faɗi yamma. Bai taɓa ganin yadda ake rayuwa a waje ba. Shi kawai abin da ya sani ya zauna a sama sai idan yana jin nishaɗi ya ɗauki takobi. Lumshe idanun shi ya tare da buɗewa ya sauke ajiyar zuciya. Sauke kanshi ya ƙasa yana kallon tsohon fadar da ba a amfani da ita har ya nuna alamun babu wanda ya damu da ita. Kallon wasu tsuntsaye ya ga sun nutsu suna shawagi, kallon su yake yadda suke rayuwarsu. Sai ya ji hakan ya mishi daɗi, ina ma da zai samu sabon rayuwa. Tabbas zai yawo kamar yadda yake so, shi mutum ne da yake son rayuwar buɗe ido.
Yake son rayuwar buɗe ido, yana zaune a guri ɗaya ne. Amma da ya samu damar fita kamar kowa, tabbas zai zama wani abin alfahari a gurin shi. Haramtacciyar fada. Kallon kanta take a cikin wani tsohon madubi mai ɗauke da yanar gizo da ƙura, a hankali ta taka har gaban madubin. Sai da soyayya ake iya cin amana, idan babu soyayya babu wanda zai yarda da wani. Shaira. Madubin nan yana fafutukar ganin ya tuna min gobe na. Shaira, har yanzu da sauran lokaci ko? Tabbas zan rama shekaru 35 suna cike da zuciyar da aka yasar da ita. In ji Sultana Fazilatun Nisa. Sunkuyar da kai yayi sannan ya ce mata, ya shugabata, duk abin da kika ce haka za a yi, amma ki ci gaba da tausar zuciyarki. Narjis, kin ji abin da Shaira ya ce, wai na ƙara haƙuri, anya zan iya? A hankali Narjis ta kalli Darda, za ka iya shigowa. A hankali ya shigo cikin nutsuwa. Ya nufi kusa da Sultanar Fazilatun Nisa. Sultana, komai ya tafi yadda kika tsara. Rabon da ta yi murmushi tun ranar da aka kawo ta ɗakin. Insha Allahu sai na fanshe baƙin ciki na, sai na murza mulki na, sai na hana kowa sukuni. Dariya take tare da kalas, tana dariya tare da zama ta ce, ku ɗauki gwalagwalai na, ku raba a tsakaninku, ku ɗauki komai na mallaka, komai na mallaka ku kai cikin gari, ku raba wa al'umma, ku yi kyauta da suturata, ku kwashe kayana ku raba, kar ku bai mun komai. Burina da muradina ya kusan cika, alhamdulillahi. Zuba gwiwar ta yi a ƙasa tare da fashewa da kuka, ta yi kuka ta kuma tare da komawa gefe ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta. Ajiyar zuciya take saukewa sannan ta cire kanta tana kallon su ta ce musu, wallahi ban kashe Sultan Abdulsamad ba. Sultana, mun san ba za ki kashe shi ba. Share ƙwallonta ta yi ta bayan hannunta kamar yarinya ƙarama ta ce, to me yasa ba ku gaya musu ba? Sultana, idan muka gaya musu ba yarda za su yi ba, kuma ƙarshe hukuncin kisa za su yanke mana. Yadda kai ta yi sannan ta ce, za ku taya ni wannan yaƙin? Sultana, za mu taya ki matuƙar ya kama ɗaukar fansa ce, bayan haka ba za mu iya taimaka miki da abin da ya wuce haka ba. Ƙwalla ne ya zubo mata, ta yi ta gyaɗa kai tana share ƙwalla kafin ta ce, har raba ni da dangina suka yi. Allah zai baki dama a kansu. Haka suka yi ta rarrashinta tare da bata baki da masku. Yau kwana 3 kenan yana zaune a fadar shi, kallon shi Sheikh Saiful Badar ya gyara zama sannan ya ce musu, kar ku ha'inci masarautar Sama'id. Kar ku ha'inci masarautar Samaid, sabida sun fi mu ƙarfin mulki, sannan ko da aka ce za mu gwabza yaƙi da su mu ne a ƙasa. Ku ba su abin da suka faɗa, tunda ka ce Almira Azizatun Nisa za ku ba su. Dakatar da shi Sultan Abred ya da sauri yana kallon mutanen fadar. Bahas, ka tabbatar yau kun ɗauki ayari zuwa Andalus, kar ku manta, ku zaɓa mana mace mafi daraja, kar ku damu da tsananin kyau, kawai ku nema musu wacce za ta jure duk wata wahalarsu. Insha Allahu Rabbi. Haka suka juya za su fita ya ce musu, kar ku manta ku nemo musu wacce za ta zame mana fansa ga ƙanwata. Tun bayan mutuwar bana fatan ƙanwata da ‘yata za su kuma faɗawa matsala. Insha Allah. Miƙewa Sultan Abred ya yi tare da barin fada yana shiga cikin gidan sarautar. Ya wuce ɗakin da ƙanwar shi take ya same su tare da ‘yar shi. Suna zaune hira suke yi tare da ‘yar shi, a hankali ya shiga cikin ɗakin yana jin duk wata nutsuwa yana sauko mishi. Wato da ya kuskura ya saka ƙanwar shi ta shiga cikin wancan gidan akwai matsala, domin kuwa zai rayu cikin baƙin ciki da tashin hankali har ƙarshen rayuwar shi. Shi yasa da wancan mai rufin fuskar ya kawo shawara ya amince. Abi, yaya, murmushi ya sannan ya tako gabansu da sauri ya rungume su, dariya suka saka tare da ƙara rungume shi. Amira, murmushi ta yi sannan ta ce mishi, yayana, na ga farin ciki da baƙin ciki a fuskarka. Ta tsira mishi ido, zama ya kusa da ita sannan ya ba ta labarin abin da yake faruwa. Amma da ba ku amshi tayin wancan mutumin ba, idan ya kasance shi ɗin munafiki ne fa? Ta tambaye shi tana kallon shi. Shiru ya yi sannan ya sunkuyar da kanshi ƙasa kafin ya ce mata, mafita nake nema. Kuma ba lallai ba ne idan aka tura baiwar a sami biyan buƙata. Ki bani haɗin kai don Allah, kar ki bari wani abu ya dame ki. Ba mafita ka nema ba? Zuba mata ido ya sannan ya ce mata, mafita ce domin su ma ba sa buƙatar ‘ya.
Baiwa suke nema. Idan aka ba su ‘ya za su wulaƙanta ta, amma baiwa a wulaƙance za ta rayu. Murmushi ta yi sannan ta ce mishi Allah shi ya halicce mu, sannan a cikin zukatanmu ya sanya mana juriya da haƙuri. Ita baiwar wata rana Allah zai. Miƙewa ya yi tare da shafa kan ‘yar shi ya bar ɗakin don matuƙar ya ci gaba da sauraron ta, za ta iya sanya mishi ƙaramin ciwon kai. Fatan shi mutanen da ya tura Andalus su kawo mishi abin da yake son kare martabar daular shi. Gizira. Haka ya yi ta kallo na sannan ya riƙo hannuna cikin nashi ya ce min Ikram. Iran. Hawaye ne suka shiga sauka daga idanuna sannan na riƙe hannun shi Ikram, Iran. Juyawa ne na kalle ta tana barci a saman tsummar mu cikin kwanciyar hankali. Ajiye shi ne tare da kofin ruwan na juya na nufi gurin ta tashin ta ne. Ko da na tashe ta muka dawo gurin shi kallon me yake ta yi hawaye na zubo mishi. Ita da ke barci ya ci ƙarfinta haka ta jingina da jikina. Haɗa hannun miyar da ita tare da cewa insha Allah sai kin zama mace mafi daraja a duniya. Daga haka ya lumshe idanun shi hawaye na zubar mishi. Juyawa ya kwanta a hankali yake sauke ajiyar zuciya wanda yake nuni da cewa yana jin jiki. Kwantar da ita ne akan gwiwata a haka muka kwana. Da asuba na miƙe tare da ɗebo ruwa na mishi alwala. Duk yadda na so ya tashi yaƙi wani irin tashin hankali nake ji yana cika min rai. Da gudu na nufi ɗakin mamma. Na bar su kwance na same ta da wani mutum. Da gudu na nufi ɗakin mamma. Kwance na same ta da wani mutum a firgice suka farka tare da kallona. Suna rufe jikinsu. ‘Yar mijinki ce? I Jona. Murmushi ya yi sannan ya ce mata kina da kayan dukiya kike ɓata lokacinki? Wani irin rawa jikina ya ɗauka mamma Baffa baya motsi fa. Na faɗa ina ja da baya saboda yadda mutumin yake ƙoƙarin riƙo hannuna. Da gudu na fita. Dan Allah ki duba abin da na ce yarinya za ta yi Dan Allah ki duba da abin da na ce yarinya za ta iya cire ki a halin talaucin da kike cikin shi. Amma ta yaya? In ji Zariya. Ta hanyar sayar da ita a kai ta babban birnin ƙasar nan ta yi aikatau. Sayarwa kuma a'a sai dai na baku. Kuna biya na kuɗi. Matsa ta yi sannan ya ce mata kar ki damu. Za a yi hakan. Jin ihun ya sa mutumin banzan ya bar gidan da sauri tare da neman hanyar tsira. Yana fita ta samu ta shigo daga nan ne fa ta fahimci mutumin da take wulakantawa ya koma ga mahaliccin shi. Sai lokacin ta samu damar saka hannu a kai ta fasa ihu tare da fitowa waje tana kururuwa. Kafin wani lokaci zuwa sallah asuba har an shirya Baffa. Ana kai shi matar nan ta saka aka kwashe wa dabbobin da muke kiwo. Ban san yadda zan ce ba amma bayan zaman makokin Baffa mun koma kamar za mu mutu. Noman ne yake kawo mana abinci yau na tashi da wani irin tashin hankali. Haka kawai na ji raina bai kwanta da baƙin da muka yi tun daren jiya ba sun sauka a ɗakin mamma. Ina wanke kayan da suka ɓata tare da wanke na wankewa Iron kuma ta fita da dabbobin mamma. Ni kuma ta daƙile ni a gida don ta san bana ƙaunar Iron ta fita da dabbobin. Sallamar Noman na ji a ƙofar gidanmu na leƙa ina matar babbanku. Kallon shi ne sannan na ce mishi tana cikin gida ki ce ina magana da ita. Da sauri na juya ɗauke kai yayi idanun shi na cike da ƙwalla Noman fari ne ba can ba. Yana da ƙira irin ta sadaukai sannan yana da matuƙar kwarjini da haiba. Sau da yawa a cikin garinmu muna kiran shi maza gudu. Shi yasa 'yan mata suke kishi akan ni ce kawai na sa'ar samun shi. Fitowa mamma dai suka yi magana ba tare da wani dogon tashin hankali ba ta ce min ki bi shi ki haɗo min dabbobi na ita kuma ƙaramar karuwar ku dawo da ita. Duk da ban fahimci abin da take nufi ba amma sai da na ji kamar zuciyata za ta bar gangar jikina. Ban iya motsin kirki ba haka na bi bayan shi har bakin rafi inda ake ƙoƙarin nemo iron a cikin ruwa. Ga dai alamar inda aka yi mata ta'asar ya ɓaci da jini. Jikina na rawa lokacin da na samu takalminta da sandarta sai zaninta wanda ya ɓaci da jini kamar an yankan rago. Wani irin kuka nake mai mugun sanyi amma babu ko ɗigon ƙwalla a idanuna. Da ƙyar aka samo ta cikin ruwan da yawa sun ɗauka ta mutu ne. Sai da suka ji bugun zuciyarta a jikin hannunta suka ce tana raye. Duk sai na rikice na rasa abin da zan yi. Ɗaukar zanin ne tare da ɗaura mata aka nufi gidan mai magani da ita. Tun da muka kai ta matar nan take gaya min magana akan ita ba za ta taɓa ɗaga kai ta duba ta ba sai mun ba ta silalar kuɗi mai yawa. Ki duba ta zan biya, in ji Noman. Ko Anwarul Kairum.
Ko Anwarul Karim ba zai sa ni na yi abin da ban yi niyya ba, don haka ku ajiye min kuɗi na duba ta. Haka ya fita ina gurin ya nemo kuɗin ya kawo, ta ce ba zan duba ta ba, kuɗin ya yi min kaɗan. Sake fita ya can sai gashi ya kuma dawowa, da ƙyar ta duba mu. Muna tsaye mahaifin shi ya zo. Kallon mu yayi sannan ya ce min ina roƙon ki da Allah ki rabu da shi, bai taɓa min sata ba sai a kanki. Ku ba mutanen kirki ba ne kuma ba na son na raba ku da ƙarfin tsiya. Amma bari na miki misali. A halin da ƙanwarki take ciki za ki iya komai saboda ita ko ba za ki iya ba. A hankali na zuba mishi ido sannan na ce mishi zan yi idan ta kama wasan rayuwa ko mutuwa. Alhamdulillah, to don Allah idan kina son na bar ku ku ci gaba da zama a wannan yankin ki fita a rayuwar shi. Idan ba haka ba zan sanya a muku korar kare. Daga haka ya ja hannun shi zai tafi da shi, kaina a ƙasa Noman ya riƙe hannuna. Ina tare da ita, Abba ba zan iya bin ka ba. Kallo na abban shi sannan ya ce min ki yi mishi magana mu tafi. Ta bi shi mana. Ina faɗa haka na juya mishi baya ban kuma kallon shi ba suka bar gurinmu. Isowar mamma da waɗannan mutanen ya sa ni kallonta. Ya jikinta? Ana kan duba ta. Murmushi ta sannan ta ce min to babu damuwa, sannan suka bar gurin. Tunda aka gama kula da Iran nake bin gida-gida neman sadakar abin da zan ci, babu wanda ya bani. Da ƙyar na haɗu da wani abokin Noman ya bani gurasa na nufi gidan mai magani. Ina shiga na samu Iran ta yi fitsari ko na ce wanda yake fita a jikinta kowane lokaci. Haka na bata na wanke kayan sannan na zauna na ci guntun. Kwanan ta 2 a gidan matar ta kore mu don masu zaman jinya sun gudu, wai masifa ce za ta shafe su. Masu zuwa ganin da kuma suka daina, haka na ɗauki yarinya na saka ta a bayana, duk inda muka bi sai an yi mana ihu da atile. Allah kaɗai ya kai mu gida. Shekarun Iran 13 ne wannan waƙi'ar ta same ta. Haka ne ta kula da ita, ga jikinta kamar lalacewa yake. Haka zan yi ta wanke ta da ruwan zafi har sai ta daina kuka. Sannan na saka mata tsumma na rufe mata gurin saboda fitsarin da yake zubo mata. Muna kwance da daddare mamma ta shigo ɗakin Ikram. Dama na zo ne na baki shawara ko za ki ɗauka akan ciwon Iran. Zumbur na miƙe ina zara ido a cikin baƙin da nai ne ta ce min ko za ki shiga birni ne domin aikatau. Kin ga idan kika tara kuɗin sai mu kai ta asibiti a can. Na amince in dai za ta samu lafiya zan je. Murmushi na yi sannan na nufi ɗakinta ta gaya musu. A daren ranar muka nufi babban birnin Sudan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.